Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi a kashi na 32. Ki yi haƙuri don Allah, sai da safe. Suka fice suka bar ta a nan ba tare da ta ce musu komai ba. Suna ficewa ta yi tsaki, ta miƙe, ta leƙa ɗakinsa Ahmad, ta ce masa ya zo ya rufe musu ƙofa. Ta wuce ɗakinta, ta turo ƙofar, ta yada hijabinta akan dadduma, ta zauna a gefen gado. Ta saka fuskarta a cikin tafukan hannunta, ta rintse idonta. Nan da nan hawaye suka fara bin idonta. Yanzu shi Abba ko kunya bai ji ba, ya zo yana wani cewa ta janye ƙara. Shi kenan sai a dinga ci mata mutunci, ana zagayowa a ce ta yi haƙuri. Wannan zancen da Sauda ta yaɗa ya janyo mutane da yawa sun rage mu'amala da ita, saboda wasu zancen ya koma kunnen mazansu har sun ce su daina da kula ta. Ba ta so ta gaya masa maganganu masu zafi haka, amma abubuwa ne suka taru suka cika mata zuciya. Ba ta da lokacin yi da Sauda saboda ba sa'ar yin ta bace, shi ne daidai da ita. Don haka dole ta gaya masa abin da yake mata wanda ba ta so. Ba ta son magiya, ta tsani a dinga yi mata magiya ana haɗa ta da Allah akan abin da bai fi ƙarfinta ba. Wannan shine dalilin da yasa ake yawan cutar ta, saboda da an ce ta yi haƙuri, don Allah take haƙura. Tabbas Sauda ɗin ta ba ta tausayi, kuma ta ga kamar da gaske take ta yi nadama. Sai dai ita kuma yanzu ba ta jin za ta saurari kowa akan wannan zancen. Sai da ta gaji da zama ta share fuskarta, ta juya za ta kwanta, sai kuma ta canza shawara. Ban ɗaki ta shiga, ta yo alwala, ta dawo ta tayar da sallah. Duk da ta yi shafa'i da wuturi, raka'a biyu ta yi, sannan ta ɗaga hannu tana roƙon Allah ya zaɓa musu abin da ya fi alkhairi gare su baki ɗaya. Su Sauda suna shiga falon, Abba ya rufe ƙofar, yana juyowa ya ganta a zaune akan kujera tana ta faman goge hawayenta da ta kasa tsayar da shi. Takaici ya kama shi. Waccan ta gaya masa abin da take so, ita kuma wannan ta saka shi a gaba da kuka. Ya dawo inda take ya zauna. Kafin ya yi magana ta ce, "Don Allah ka sake ba ta haƙuri ta janye, bulala fa za a yi min idan aka yanke hukuncin. Ka ga yau Asabar, kuma ranar Talata aka ce mu zo kotun. Don Allah ka sa ta janye." Ya jijjiga kai cikin damuwa. Tabbas a da ya so a hura Sauda, amma ai zuwa yanzu ta yi nadama. Ya kamata a ce Rabin ta haƙura haka. Ya fara tunanin wanda zai sa ya yi mata magana. Tabbas ya san da Baffa yana da rai da ya yi mata magana za ta haƙura. Yanzu kam sai dai ko Baraka zai nema, sai dai bai san ko Barakar za ta ba shi haɗin kai ba. Ya gaji da jin shisshikar kukanta. Ya dube ta gaba ɗaya ta ba shi tausayi, ya ce, "Ki bari, insha Allahu kafin Talata za a san abin yi. Ba za a yi shari'ar ba insha Allahu, a nan za ku yi sulhu." Ta share hawayenta, ta gyara zama, ta jingine kanta a bayan kujerar. Ko da aka ce ta dawo su ba wa Momi haƙuri, bata zata Momi za ta ƙi haƙura ba saboda yadda take ganin ta mai sauƙin kai. Sai daga baya ta tabbatar kotun Musulunci aka kai ƙarar, gashi kuma baban Najuwa ya tabbatar mata bulala za a yi mata a gaban mutane. Ya za a yi a ce zane ta za a yi? Da wani irin ido za ta sake fita idan aka yi mata bulala a idon mutane? Ta sake share hawaye ta miƙe, yayin da shi ma Abban ya tashi ya shige ɗaki. Sai daga baya bayan ta gama saka yara sun yi fitsari sannan ta shiryo ta bi shi ɗakin. Yanda Abba da Sauda suka kwana da damuwa, haka ita ma Momi ta kwana da damuwa. Ta san Abba yana son ta, kuma ta yadda yana son ya kare mutuncinta, amma don me zai zo ya ce ta janye ƙara bayan wannan ƙazafin da aka yi mata? Don me zai ce ta janye? Tana ji tana gani ana nuna ta a unguwa. Gaskiya ba za ta iya janyewa ba. Ko sulhu za a yi, sai dai a yi shi a kotu. Mutane su shaida, alƙali ma ya shaida. Babu wanda ta gaya wannan zancen a 'yan uwanta sai Yaya Shafa. Goyon bayan da Yaya Shafan ta nuna mata shi ya hana ta gaya wa sauran. Tana tunanin ba ma sai ta ɗaga musu hankali ba, musamman Yaya Munzali wanda yana Saudiyya ma don ya je haji. Yaranta kuwa duk su ma suna bayanta, saboda su ma suna ƙullace da wancan karan da aka yi mata ƙazafin tsafi. Don Halifa da Auta faɗa aka dinga yi da su a Islamiyya akan wannan zancen. Ta gyara kwanciyarta, ta share hawayen da ta kasa hana shi fitowa. Ita ba ita ta ƙara aure ba, amma tun da yarinyar nan ta tare.
Ta tare take janyo mata matsala. Gaskiya ba za ta janye ba, gara kawai a yi ta ta ƙare. Haka ta kwana da tunani kala-kala. Abin da ta sani shine gaskiya ba za ta iya janyewa ba. Ko babu komai idan aka je kotun shine zai sa alƙali da shari'ar su ta wanke ta. Tun da asuba da ta tashi bata koma ba, saboda tana da sauran ayyukan na gyara gidan da bata gama ba. Tana yi tana tunanin Allah ya sa dai a janye ƙarar nan, tunda dai Abban ya yi mata alƙawarin za a janye. Babban abin da yake bata takaici shine yanda zancen ya fita. Ita ba ita ta yaɗa zancen nan ba, amma kowa ya ƙi fahimtar ta. Ta tsine wa Balaraba sau babu iyaka, saboda ta san wannan sharrinta ne, ba da ita ake zancen ba, amma tana naɗewa. Lokacin da suke wayar da Yaya Umma tana can tana cikin damuwa sosai, shi yasa gaba ɗaya ta ma manta da wata Balaraba. Ita dai tana sa'ar haɗuwa da 'yan gulma. Zulaiha ta gama nata, yanzu kuma ga na Balaraba. Sai da ta gama tsaf ta shirya abincin safe. Bayan ta gama ajiye abincin a kan tebul ta duba agogon bango ta ga ƙarfe 7:45. Lokacin ya yi gudu, sai ta gode Allah yara ba su tashi ba. Ta koma kicin ta ɗauko wayarta ta dawo ta zauna a falon ta kirawo Yaya Maryam wadda ta sanar da ita su ma ga su sun kama hanyar Bauchi. Ta ba ta labarin duk abin da ya faru, inda ita kuma ta ƙara jaddada mata ta ci gaba da lallaɓa. Tana ajiye wayar Abba ya fito daga ɗakinsa. Bayan ta gaishe shi ya ƙarasa inda take ya zauna ya dube ta ya ce, "Kin sa wa wayar layi ne ko kin samu kin yi swapping ɗin?" Ta sunkuyar da kai sannan ta bashi amsa, "A'a, wani ne na saya, wancan ai kai ne za ka iya yi min swapping ɗin." "Haka ne Fatu, bari na fita yau ko a bar shi tun da kin samu wani." "A'a, gara dai a yi, don kaga ko fayil ɗina na makaranta ma shi ne a kai. Gara dai a dawo da shi." Ta zo to za a dawo da shi insha Allahu. Gabanta sai faɗuwa yake yi kada ya taso da maganar iPhone ɗinta. Sai wasu 'yan soshe-soshe take yi. Ya miƙe ya nufi ƙofa yana faɗin, "Bari na shiga cikin gidan, idan na dawo sai na ci abinci." Ta yi ajiyar zuciya bayan ya fice ta miƙe ta shige ɗaki. Yanda take ta sinne kai tana soshe-soshe ya ba shi dariya, don bayan ya fita sai da ya yi murmushi. Ya san ta zata zai yi mata maganar wayarta ne, amma ba zai yi ba, zai jira har sai ita da kanta ta kawo kanta da zancen. Ya dai yi alkawarin shi da kuɗinsa ba zai sake saya mata waya ba, ko me za ta yi sai dai idan ita ta saya ko wani ya saya mata. Tun da gashi nan ya bata iPhone a lokacin da take da tsada, amma ta je ta sayar 90,000. Yaran ne su kaɗai a falon, momi suke hidimarsu suna cin abinci. Yana shiga bayan sun amsa sallamarsa suka gaishe shi ya ƙarasa ya zauna yana faɗin, "Ina momi, ko bata tashi ba?" Khalifa ya bashi amsa, "Ta tashi yanzu ma ta koma ɗaki." Ya tashi daga inda ya zauna ya wuce ɗakin nata. Tana zaune a kan dadduma ta jere kwalaben turaren wuta da humra a gabanta tana zuba waɗanda aka saya a leda. Bayan ta amsa sallamarsa ya ƙarasa ya zauna a gefen gado ya ce, "A'a, bari na zauna na kwashi ƙamshi. Ya na ga ana ta karkasawa a leda." Ta ɗan yi murmushi a taƙaice. "Saya aka yi, zan bayar a kai wa masu shi." "Alhamdulillah, Allah ya ƙara wa kasuwa albarka Hajiya Rabi," ya faɗa yana janta da hira. Ta amsa ita ma tana murmushi. Suka yi shiru na ɗan lokaci. Ya kula da ya ba ta cikin yanayin walwala, duk da ya san dalili kuma ya san tana jin haushinsa. Ya gyaran murya ya ce, "Rabi." Ya ce, "Mm." Ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. Ya yi shiru bai ce komai ba. Ita kuma ta ci gaba da aikin da take yi. Ya ga dai tabbas ba za ta kalle shi ba, za ta kula shi ba. Don haka ya sake kiran sunanta. Rabi. Ta saki ledar hannunta bayan ta saka kwalbar turaren a ciki ta ɗago ta dube shi. "Na'am." Ya kalle ta suka haɗa ido kamar wanda yake nazarin fuskarta. Sannan ya ce mata, kash masu dakon mu za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu tashi a karatu na gaba na wannan littafi da muke kawo muku na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron labarin to za a iya danna ƙararrawa, duk lokacin da sabon shiri ya zo zai zo gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.